Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan Yarinya Nur da Sarkin Aljanu Shamuna, wallafar Haruna Usman. To idan dai ba ku manta ba, a wancan shirin mun bar Sarki Abdurrahman inda ya shiru cike da nutsuwa yana sauraron Idrisu har sai da ya kammala bayaninsa, sannan ya ce, "Na gode wa Allah da ya kaddara haɗuwata da kai. Ko da yake tuntuni na san wani abu a rayuwa, wato in mutum yana aikata wani abu mara kyau, to wata rana dole sai zuciyarsa ta hararo tare da tabbatar masa da cewa abin da fa yake aikata babu kyau, wanda kuma daga nan ya rage nasa, wato in ya so ya ci gaba da aikata ko kuma ya tuba ya daina." To nan muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Saboda haka, ya kai shugabana, ina son yin wani alwashi a gabanka, ko kuma in ce in yi maka alkawari cewa a cikin wannan mulki da nake yi, da ranar da na gane cewa ba na ɗaukar shawarar kirki, ko kuma na fahimci cewa ana jin tsoron a faɗa min gaskiya, ko kuma na ji cewa ba zan iya yin adalci ba, to na rantse maka da Allah zan tara al'umma sanar da su cewa ni da kai mun yi alkawari akan cewa in na kai tsawon lokaci kaza akan mulki, zan saukan koma garinmu, su kuma mutane su zaɓi sabon sarki, kuma wallahi zan sauka ɗin don su zaɓi wani. Da Idrisu ya ji jawabin Abdurrahman, sai murna ta lulluɓe shi, don ya tabbatar da cewa zai adalci. Wayewa gari tun da asuba mutane suka fara taruwa. Kafin ka ce me wannan, an cika ƙofar fada makil ana jiran fitowar sarki da jarumi don a rakiya. Kafin ɗagawar hantsi an kammala shiryawa tsaf. Idris ya fito ya hau jagora, shi kuma sarki hau nasa dokin, aka bisa baya aka ɗunguma. Bayan tafiyar kwanaki 3 sai Idrisu ya ga alamar ba su da niyyar juyawa, kuma ya fahimci nufinsu na yi masa rakiyar kwana 7 ne. Sai ya ce musu ya kamata a tsaya haka nan don yin ban kwana. Aka ɗauki lokaci mai tsawon gaske ana addu'o'i kafin daga baya a rabu. Kowa yana hawaye saboda irin ƙauna da kuma shaƙuwar da suka riga suka shiga tsakaninsu. Kwana 10 kawai tsakanin rabuwar jarumi Idrisu da 'yan rakiyarsa, sai gashi yana fuskanta wani ƙungurmin daji. A cikinsa kuma sai da wata 2 da kwana 19 yana tafiya ba dare ba rana, baya tsayawa sai dai in dan hutawa ko kuma wata larura ta rayuwa kaɗai. Duk tafiyar nan da yake bai taɓa haɗuwa da ɗan adam ba ko ɗaya sai namun daji, su ma miyagu. Ba ƙanƙanin bugun ruwan sama suka sha ba shi da jagora, don irin ruwan da ke sauka a dajin, tunda Idris yake ko a mafarki bai taɓa zaton cewa akan yi irinsa ba. A haka suka iso wani wuri wanda babu komai a cikinsa sai kankara tana zuba daga sama kamar ana yayyafi. Tsananin sanyi ya yi kamar ya halaka shi saboda bai taɓa shiga cikin irin wannan yanayi ba. Dole a tausaya masa don ba shakka ya sha wuya. Yana cikin irin wannan mawuyacin hali, sai ga jagora ya karkata ya nufi wani babban kogon dutse wanda a da saboda gigicewa bai lura da shi ba. A sai wata murna ta rufe shi don tunanin cewa yanzu zai dan samu ɗumi har kafin jikinsa ya dawo. Abin mamaki, sai Idris ya ga ana ta tafiya kwana da kwanaki cikin kogo amma ba ƙure shi ba. Kuma in ya waiwaya don ganin inda ya biyo, sai ya ga hanyar ta ɓace, sai dai dutse kawai. Wani lokaci cikin dutsen ya sanyi, wani lokaci kuma ɗumi ko tsananin zafi. Wani lokaci sai jarumin ya ga haske gwanin ban sha'awa, wani lokacin kuma duhu. Wani lokaci ma sai cikin dutsen ya gauraye da ƙanshi ko kuma ya ɗime da wari. Shi dai yana ta tafiya bai damu ba. A haka sai da ya kwana 20 kafin ya kawo ƙarshe. A irin wannan wuri kuma a irin wannan tafiya da jagora ya cikin kwana 20, to lallai da a ce wani irin gama garin doki ne wanda ba shi ba, to tafiyar watanni ce kafin ya bulle duk saurinsa kuwa. Bayan Idris ya kawo bakin ƙofa kuma ya fito, sai ga fili ya tafi kore shar, babu komai sai ciyawa kanta ɗaya, babu wadda tafi wata tsawo. Abin da ya gwanin ban sha'awa ga limshi da yayyafi yana ta ɗan sauka. Gaba ɗayan wurin ba dutse ko itaciya ko kuma wani wuri busasshe, a'a babu wannan. Idris bai yi wata wata ba wurin hawa kan hanya guda ɗaya tilo da ke wurin. Yanzu kan ɗan Hamidu ya tabbatar da cewa lallai ya fara shiga sashen aljanu. Yana nan yana tafiya kwana da kwanaki a cikin wannan ciyawa.
Wata rana Asabar sai ya iso wurin wata katuwar bukka mai ɗan karen kyawu, ga ta nan kama a wurin aka halicce ta don daidaituwa. Ya kamar ya wuce, amma sai wata zuciya ta ce masa ya tsaya ya leƙa mana. Ya sauka daga kan dokinsa ya je bakin ƙofar ya sallama, sai ya ji shiru. Jin haka sai ya sauri ya zare takobinsa yana wani irin walƙiya walwal, bisa zaton ko wataƙila bukkar baƙaƙen aljanu ce, saboda kada su kawo masa bazata. Ya sake yin sallama sai ya ji muryar mace ta amsa, wa alaikum salam. Shigo ya kai masoyina Idrisu. To da Idrisu ya ja amsa masa kuma har da kiran sunansa a matsayin masoyin mai amsawar, sai ya ce a cikin zuciyarsa, Allah ka tsare ni in akwai yaudara cikin wannan kyakkyawar bukka. Ya kutsa kai ciki amma bai ga komai ba sai kayan marmari da kayan ciye-ciye iri-iri da kuma abubuwan sha na alfarma. Kuma ga wasu kujeru guda uku na zinariya aje, an shirya su akan wata darduma mai launukan baki da fari. Kai daga gani ka san cewa akwai magana, amma kuma dai babu kowa ciki. Ya je zamansa akan ɗaya daga cikin kujerun har na misalin rabin sa'a. Ya dai fahimci abin akwai wasa da hankali a ciki, saboda haka sai ya miƙe don yin tafiyarsa. Sai muryar da ya ji ta farko ta sake masa magana, kada ka tafi haka Idrisu. Ya koma ya sake zama yana jiran ganin ƙulƙuwar daka. Bayan wani ɗan lokaci kuma sai ji wani irin ƙanshin turare da ya taɓa jin irinsa a dajin nan da ya fara karatu na tsawon shekara ɗaya. Sai ya ji wata murya wadda a tunaninsa za ta iya narkar da dutse ta ce masa, gaisuwa gare ka ya kai Idris ɗan Hamidu, sarkin yaƙin mayaƙa, kyakkyawan kyawawa, jarumin jarumai, kwantar da hankalinka, ni ce hasken zuciyarka wadda ta fi son ka fiye da rayuwarta. Shi dai bai ga mai magana ba, alhali kuwa ga daɗin magana ya daki dodon kunnensa. Sannan kuma ga ƙanshin turare yana ta zagaye hancinsa, yana kaiwa zuwa ga zuci da kwakwalwarsa. Sai ce, ya mai wannan magana mai daɗi, na dai san cewa mace ce kuma na san na taɓa jin muryar. Saboda hakan dai babu yaudara, to ya kamata a fito fili, in kuma an ƙi to babu shakka ni zan ci gaba da tafiya ta dan na zaƙu da ganin abin da ya fito da ni. Shiru kake ji. Idris ya miƙe zai tafi, sai ga an ɗan ɗaga labule, sai ga wata yarinya wadda duk wanda ya ce zai siffanta haƙiƙanin kyawunta to babu ko shakka zai zalunce ta ta hanyar rage ambaton wani abu. Suna haɗa ido sai gaban Idris ya faɗi, kuma babu abin da ya faɗo masa cikin zuciya sai kamannin yarinya Nur da ya taɓa hangowa daga nesa. Yana ƙoƙarin tantancewa shin ashe a duniyan nan akwai kyakkyawar da za ta iya haɗa da Nur sai daidai, ko ko yarinya Nur tagwaye ne? A'a, ai malaminsa bai taɓa faɗa masa haka ba. To idan ko wannan yarinya da ke tsaye a gabansa Nur ce, to ya aka ta zo nan? Kuma me ya faru da sarkin aljanu Shamuna? Ko ko wani tarko ne aka ɗana masa? Idris ya ce, ke ku yarinya dan Allah ke aljana ce ko ko mutum? Menene labarin ki? Ya aka yi kamar ki ta daidai da Nur? Kuma ya turaren ki daidai da nata? Ya aka yi kika san sunana? Abin da yasa nake yin waɗannan tambayoyi shine dan yanzu yaudara ta yi yawa. Bayan kyakkyawar yarinya ta ji zancen Idrisu sai ta murmushi. Kyawunta ya ƙara bayyana, hasken haƙoranta ya bazge wani sashe na hankalinsa. Sannan ta ce, haba ya kai masoyina Idrisu ɗan Hamidu, babu shakka na yi matuƙar murna da jin daɗin cewa har yanzu kana na akan bakanka na soyayyar Nur. Ya kai Idris, babu yaudara, Nur ‘yar Ibrahim ce a gabanka. Na san za ka yi mamakin yadda ka gani yanzu a wannan daji, sai dai kuma in baka manta labarin da mahaifina malaminka ya baka ba cewa yau Asabar ranar bauta ce a wurin sarkin aljanu Shamuna, wanda kuma baya zuwa ko ina a ranar. Kuma ai ka san labarin aljana Delano wanda ke ta ƙoƙarin kaiwa da komowa tsakaninmu ko? To ma an tambaye ka, ina adiko na da na taɓa jeho maka, ko ko rera maka waƙar da na taɓa shirya maka ne lokacin kana wancan ƙungurmin dajin kana ɗaukar karatu? Ai nan da nan sai ta rero wasu baituka guda biyu. Za ta fara na uku kenan sai Idrisu ya daka wani irin tsalle cike da murna, dan yanzu ya sakankance babu yaudara cewa wannan yarinya da ke gabansa masoyiyarsa ce, yarinya Nur yar babban Shehu Ibrahim. A rayuwar Idrisu wannan ne karo na farko da ya taɓa magana da ita fuska da fuska, baki da baki, kunne da kunne. Duk sadarwar da ke tsakaninsu gabani a takarda ce kawai, sai dai kuma Kallanta da ya taɓa yi daga nesa. Idris ya ce, har yanzu dai ina da buƙatar sanin labarin zuwan kina. Nur ta amsa masa cewa ya kai rabin rayuwata. Kamar yadda na faɗa maka ne cewa yau Asabar, wato ranar bautar su Shamuna. To a duk irin wannan rana baya zuwa wurinmu. Shi yasa na saci fage ƙawata da Yalana ta ɗauko ni. Mun kinta ta isowar kanan cikin wannan ɗan tsakanin, shi yasa muka tare ka. Kuma ka san wani abu? Da ranar da sarkin aljanu ya sace ni, ban taɓa irin wannan fitowa ba sai yau. Kuma a yau ya kamata ka san ƙawata aljana Delano. Ka dai san irin ƙoƙarin da take yi, kuma duk inda kake to takan kewayo ka har muke samun labarinka. Na manta ma ban tambaye ka labarin gwagwarmayarka da sarauniya ba. Idris ya ce, ke ai wannan sarauniya sheɗaniya ce babba kuwa, amma mun gode wa Allah tunda har aka samu nasara a kanta da abubuwan bautarta. Sai yarinya Nur ta kira Delano, Delano, yau da ya kamata ki zo ku gaisa da mutumin don shi ma ya san fuskarki a zahiri. Delana ashe tun bayan rabuwarsu da Nur a wannan tanti sai ta nufi waje. Tana ta sunsuna wata irin ciyawa. Jin kiran ƙawarta sai ta fahimci abin da ake nufi, wato ta zo a gaisa. Nan da nan sai ta koma cikin siffar mutane ta nufi tantin, ta sallama. Jarumi Idris ya amsa ta shiga. Yana ganin ta ya gane cewa aljana ce don irin hasken jikinta da kyawunta sai dai wanda ya gani. Ba dan yarinya Nur kyawunta ya kai a ce la haula wala quwwata ba. Da sai a ce Delana ta fi ta, amma ina wane ita da kyawun Nur. Ta gaida Idris cikin girmamawa, fara'a da walwala. Bayan ya amsa sai ce, yake Delano, na samu labarin ki daidai gwargwado da kuma irin taimakon da kika ta yi wa wannan baiwa Allah. Ya nuna yarinya Nur da hannunsa. Delano ta ce, ranka daɗe, ni ce da godiya. Don dalilin ta na Allah ya kaddara na fita daga cikin bakin duhun bautar abin da ba Allah ba. Yanzu kullum cikin farin ciki nake. Cikin dabara Delano ta fice abinta don ba su wuri su zanta, ta koma can cikin ciyayin da take sunsunawa. Hira fa ta sarƙe tsakanin Nur da Idrisu, ta ba shi labarin mahaifinta, wato malamin sa Dattijo Shehi, da irin zaman da suke yi ita da sauran 'yan mata a can bayan duniya. Cikin hirarsu ne take shaida masa cewa ta ranar da muka rabu da mahaifina a lambun nan ba mu sake haɗuwa ba. Sai dai kowane lokacin ina jin labarinsa in Delano ta je ɗaukar karatu. Kuma ka san wani taimakon Allah, har yanzu waɗannan shaiɗanin 'yan uwan nata ba su san ta musulunta ba. Ballantana har su gane cewa tana zuwa wurinmu. Ai da tuni ma sun halaka ta. Labari fa ya daɗi har lokacin tafiya ya karatu. In sun tuna cewa za su rabu, sai su ta fata da addu'ar Allah ya haɗa su haɗuwar da babu rabuwa, sai dai ko mutuwa. Ita ma mutuwar ba su ƙi ta ɗauke su tare ba, a irin yadda suke ji dai saboda tsananin son juna. Yarinya Nuru ta ce, labari ya yi daɗi, na manta ban faɗa maka ba cewa cikin 'yan matan da muke tare da su akwai guda uku. Akwai ta ɗan uwanka Waziri Habu da ta Yahaya da kuma ta Bashar ɗan Salihu. Suna nan lafiya, an dai banda matsalar begen masoyansu da ke ci musu tuwa ƙwarya. Ta ci gaba da yi wa Idris bayani. Mu dai kullum babbar addu'an mu bata wuce Allah ya baka nasara kan halaka wannan bakin maridi Shamuna ba. Babu shakka wannan mugu ya zalunce mu, ko da yake zaluncin nasa ne sanadin haɗuwata da kai, amma dai irin su Shamuna ne ke haifar da ɗacin soyayya. Idris ya katse ta, to kafin ki nisa, shi kuma menene ɗacin soyayya? Sai yarinya Nur ta wani irin murmushi mai ɗauke hankalin wanda ya ga wushiryar daidaitattun haƙoranta, ta ce, ya kai namijin mazaje, idan baka san ɗacin soyayya ba to saurara. Ɗacin soyayya shine masoya biyu suna matuƙar son juna, amma ba sa tare da juna. Kuma da zarar sun tuna juna sai baƙin ciki ya lulluɓe zukatansu, dan babu yadda za su haɗu. Abu ɗaya ne kuma kawai kan kawo irin wannan ɗaci, shine takobin soyayya. In baka san takobin soyayya ba, ya kai hasken masu haske, to shine hasadan mahasada. Suna baƙin cikin su ga masoya biyu cikin jirgin ruwan so. Duk yadda za su yi don huda jirgin ya nutse sai sun yi dan baƙin ciki. Kamar da yadda la'anannen aljanin nan ya hana 'ya'yan mutane shan inuwar zuciya. Ai kafin ta kai jawabinta da Idris ya tsuma da irin yadda ya ji bayani na fita fulla-fulla daga bakinta. Sai ya ce, babu shakka kina da gaskiya.
Kuma duk ranar da Allah ya bamu nasara kan wannan azalimi, na mayar da ke wurin mala aka ɗaura mana aure, to na yi alwashin yin raka'a 20 don godiya ga Allah da ya bani wayayya irin ki. Da yarinya Nur ta ji abin da masoyinta ya ce, sai ta dukar da kanta ƙasa irin 'yar kunyan nan, sai ta ce, ni kuma na yi alwashin Allah ya so ba kai kaɗai za ka yi ba, tare za mu yi raka'o'in godiya 20 ɗin. Lokaci nisa magariba ta gab matuƙa, sai yarinya Nur ta ce wa saurayinta Idrisu, yanzu lokacin koma yayi, ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka, sai mun sake saduwa ranar da ka turmutsa hancin tsinanne. Masoyan nan biyu suka dubi junan sosai, dukkan su hawaye ta kwaranya akan kumatunsu. Nur ta sa hannu a cikin wata jaka wadda aka yi bakinta kwalliya da ɗanyen zinare, ta zaro wani kyalle fari sal wanda a jiki akwai taswirar da aka yi ƙoƙarin ɗebo kamanninta. Ga ta nan ta sa wasu tufafi masu ruwan ɗorawa da mayafinsu wanda ya rufe rabin gefen kanta. A cikin taswirar ta yi wani irin ɗan sunkuyar da kai kamar tana kallon ƙasa. An yi adon ƙyallen da taswirar ke jiki da dusar zinare, ta miƙa masa. Ya karɓa ya buɗe, sai murna ta lulluɓe shi, ya ji kamar ba rabuwa za su yanzu ba. Can kuma sai ya daure tare da murtuke fuska, ya mayar mata da ƙyallen yana mai cewa, na rantse in dai harshen una ne ya sa aka zana wannan taswira taki, to bana buƙata. Nur ta dariya tana mai cewa, to sarkin kishi, kai in banda abinka ai Shamuna ma bai san da wannan ba. Matar ɗan uwanka ya haya gwana ce wurin zane da ɗinka taswira, ita ce ta ɗinka min shi. Saboda haka ka kwantar da hankalinka, babu wani a faɗin duniyan nan sai kai. Tana kammala faɗin haka cike da murmushin da ke tabbatar da abin da bakinta ke furtawa. Wannan jawabi kuma shine abin da ya warware sakar kishin da ta dabaibaye zuciyar Idrisu. Yarinya Nur ta kiran ƙawarta don su tafi. Delana ta zo don yin sallama da Idris, ta ce masa, akwai wani abu da nake so wanda kuma naka ne, amma kuma ba zan faɗa maka ko menene ba yanzu, sai ranar da Allah ya ba mu nasara tukunna. Sirri ne wanda na faɗa maka yanzu za ka yi matuƙan mamaki, saboda haka dan Allah kada ka tambaye ni. Don haka sai Idris bai matsa ba don jin labarin, sai ce, ya ke shugabar matan aljanu, kwanta da hankalinki, raina ne kawai ba zan iya baki ba, wanda kawai zan iya ba raina sai dai ƙawarki Nur. Sai Nur ta mata irin wasan nan na ƙawa da ƙawa, ta ce, kada dai ki ƙwace min miji, kin gaishe ɗan kyakkyawan saurayi ko? Delana ta ce, kamar ku kin san shi nake son ƙwace. Nur ta amsa mata tare da murguɗa baki, wai ma. Sai dukkansu suka yi shewa irin tasu ta mata in suna nishaɗi. Nur ta dafa kafaɗar ƙawarta Delano, sai kawai ga sun tashi sama suna ɗago masa hannu, shi ma bai ɓata lokaci ba wurin ɗaga musu. Tun yana iya hango su har sai da suka ɓace a cikin sararin samaniya. Sauke idanunsa sai ga babu komai a wurin da tantin nan yake, sai ciyawa koriya shar. Bai mamaki ba don ya san aikin aljanu ya fi da haka. Idris ya ci gaba da tafiya har ya iso ƙarshen filin nan mai kore ciyawa. Dole ya ja linzami ya tsaya. Yanzu abin da ke fuskantarsa fuska da fuska wani irin hayaƙi ne jajawur kamar wuta, wanda kuma ya zama kamar wata katanga mai shiga tsakanin wannan kyakkyawar ciyawa da ya fito daga ciki da kuma inda yanzu yake nufin shiga. Sai ya fara addu'a yana cewa, Allah ina roƙon kiyayewarka daga sharrin wannan hayaƙi da ban taɓa ganin irinsa ba. Bai wata wata bai kutsa kai cikin hayaƙin, ba a ganin komai sai dai inda jagora ya bi da shi kawai. Wani lokaci ya ji jagora ya karkata da shi, wani lokaci ya ji kamar ya tsallake wani abu. A haka sai da suka yi misalin kwana 3 suna tafiya. Bayan karewar mugun hayaƙi sai kawai Idris ya tsinci kansa gab da wani babban birni. Ƙofar garin kuma a buɗe, saboda haka sai suka shiga. Babu shakka birnin na da matuƙar kyan gine-gine. Gine-ginen dogaye ne waɗanda suka wuce tunanin ɗan adam. Sai dai kuma wani abin mamaki, babu kowa a garin. Ya shiga tunani cikin zuciyarsa, o aljanu kenan, kun gina gari amma kun ƙi ku zauna a ciki. Bai zame ko ina ba sai gindin wata ƙatuwar bishiya mai kauri da wasu ganyaye masu faɗi lub-lub gwanin ban sha'awa. Ya kwance siddi ƙarƙashinta. Dama kuma gajiya da rashin bacci tuntuni sun riga sun yi waje-waje da shi. Ya ɗora kansa akan siddin da ya kwanto, ya bar jagora nan tsaye ya sannayi. Bacci da munshari yake ta yi har sai da dare ya fara tsalawa.
Can sai riƙa jin motsi ana ta kaiwa da komowa, kamar yana cin kasuwa. Ya buɗe ido sai ga wasu irin halittu, su ba mutane ba, su ba dabbobi ba, su kuma ba tsuntsaye ba. Idanunsu jajawur, kuma jikinsu da wani irin gashi kamar na rago. Wannan birni cike yake makil da irin waɗannan halittu. Kowa yana ta harkar gabansa, amma babu mai magana da wani. Ga kuma wani gungu nan sun taru suna kallonsa. Idris ya ɗaga hannu ya musu sallama, assalamu alaikum, babu wanda ya amsa. Sai ya tambaye su, don Allah ku mutane ne, to waɗanne iri ne? In kuma ba mutane ba ne, shin ku aljanu ne ko ku tsuntsaye? Babu dai wanda ya ce masa uffan. Ya ce, to ni dai na fita haƙƙinku, kuma ku masu sharri ne, to ina neman tsarin Allah da gare ku. Ya juya ya sake ɗora kansa akan siddi, irin gumi takobinsa da mashi, ya ci gaba da bacci. Jagora kuma yana tsaye kusa da shi. A taƙaice dai jarumin bai farka ba sai da asubahi. Farkawarsa abin mamaki, sai wannan birni ya ɓace babu ko alamarsa. Filin babu komai sai wannan itaciya da yake ƙarƙashin ta kawai. Ganin haka sai Idris ya ce, na san arina, wai an saci zanin mahaukaciya. Wane mutum da aikin aljanu? Ya tashi ya gabatar da ibada da addu'o'insa na neman samun nasara. Sannan ya ɗora jagora siddi suka ci gaba da tafiya. Bayan kamar kwanaki 10 sai ya iso wani fili fari fat wanda babu ko ɗigon baki a cikinsa. Abinda kawai ya hana jarumin sukuni a wurin babu kamar tsananin zafin rana. Can a gefe sai ya hango wasu mazaje su 10 ƙarfafa. Ba tare da wani ɓata lokaci ba sai ya nufe su ya sallama, assalamu alaikum. Suka ce, wannan kuma kai ka san abin da kake nufi, mu ba shi ya dame mu ba, ba ruwanmu da shi, mu yau ranka kawai muke buƙata. Idris ya ce, ban ki ba, amma shin ko kuna da wani dalili na buƙatar raina? Abin mamaki gaba ɗayan suke magana a lokaci ɗaya kuma da kalamai iri ɗaya kamar sun haddace. Sai dai kuma shi Idrisu wannan bai ruɗar da shi ba, dan ya san ba ƙaramin aikinsu ba ne. Waɗannan halittu suka ci gaba da mai masa da martanin cewa, mu ko ke da ƙwaƙƙwaran dalilin kashe ka. Ka ga birnin da ka wuto wanda babu wanda ya maka magana cikinsa? To birninmu ne, ka gan shi can. Suka yi nuni da hannayensu, yana duba sai ku a gefe shirin ya hango birnin da ya wuto misalin kwanaki 10 da suka gabata. Jarumi Idris ya tambaye su, amma ko kuwa menene labarin ku, kuma menene labarin wannan birni da ya ɓace dawo nan? Suka amsa masa cewa, eh lallai za mu sanar da kai aƙalla kafin mu kashe ka mu shanye jininka, mu cinye namanka. Kuma mun yi maka alƙawari cewa ko ɗigo na jini ko tsoka ko kuma wani ɓangare na ƙashi ko sashe daga jikinka ba za mu rage ba. Masu sauraron mu, anan za mu sa aya cikin wannan fili. Kun saurari wannan labari daga cikin littafin nan Yarinya Nur da Sarkin Aljanu Shamuna, wallafar Haruna Usman. Anan ne Muhammad Umar kai gama da na karanto nake muku sallama, ko huta lafiya.